Inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. In dai aka zo aka yi aiki, aka yi wurdi, aka haɗa da salatin Annabi, to insha Allahu Allah yana arzuta mutum. Akwai adadi mai yawa da akan yi ta da kuma adadi matsakaici da mutum zai karanta ta. Amma da hali mutum a rubuta masa adadin ya sha 3333. Mutum ya karanta wannan inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. A hankali kana yi, kana gaurayawa, kana yin salati ga Annabi da niyyar arziki. Insha Allahu ba kai ba, 'ya'yanka ma sai Allah ya yi musu arziki. Kuma idan mutum yana da himma banda karantawar, karantawa dama alizumta ana yawan yi. Ka ɗau wannan adadin na tsakiyar 3333 da niyyar arziki ya bi ka, ya bi jininka. In kuma da hali mutum ya samu a rubuta, ya dinga yawaita sha. An rubuta ana sha, ana sha har ya ƙare, ka kuma kwana biyu a kuma yi. In kuma rubutu zai wahalar ko kafin a samu marubuta, to a dinga lizimta ana samun ruwa a tofa. In adadin ya cika ana sha ana ba yara. Ba dai a ce wai wai ba, ko mutum ya tashi yana ta yin dayan da yadda zai yi zancen jari ko zancen abubuwa. A'a, mutum ya riƙe wannan sirrin. Inna haza la rizquna ma lahu min nafad. In ka ɗauki yi za ka iya yi ko duk martaba ka tsaya ka yi wa Annabi salati 100. Misali in ka ɗauki inna haza za ka karanta 3000, in ta sama ka fara 3000, in kai 1000 ka tsaya ka yi Annabi salati 100. In ni ne salatul fati zan yi 100. In kai 1000 salatul fati 100, ka gani 300 nan, in kai 300 nan salatul fati duk 100 salatul fati, 30 salatul fati. In kai na ukun salatul fati 100, ko salati ga Annabi da kowane irin siga, hadiya ga Manzon Allah. Sha Allahu ba dai ka ce wai ba ko wani naka ma. A riƙe da kyau. Inna haza la rizquna ma lahu min nafad.